Darasinmu na gaba shine nida'u zauja bi ahabbil asma. In kana son zaman aure ya ɗore, ka riƙa kiran matarka da mafi soyuwar sunaye a wurinta. Ka faranta rayuwar matarka da kiranta da suna mafi kyau wanda take so. Kai mata wani ɗan nickname, wani ɗan laƙabi haka. Ka ƙamsasar da wato gidanka da wani suna mai daɗi wanda za ya shiga zuciyar matarka. Koyaushe ka zama mai kwaɗayi akan wannan sunan ya zama ya saba da halshenka, ya zauna maka a halshenka. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya kasance shi da ya fi kowa iya soyayya, wanda ɗaya daga cikin matan manzon Allah ta ce in muka ci abinci da manzon Allah sai ya kamo hannuna ya suɗe ɗan yatsuna, ni ma in kamo hannun shi in suɗe ɗan yatsunsa. Wa ya taɓa suɗe yatsun matarsa ya ɗaga hannu daga cikin masu kallon mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ƙwarewa a soyayya yana ce ma Aisha, sunanta Aisha radiyallahu anha, amma sai ya mata nickname, yana ce mata ya Aish. Ta ce tana jin daɗin wannan suna. Kamar yanzu a ce sunan matarka Zainab, ka ce Z baby, kaga wannan ya daidai, kai dai ka san yadda ya kamata ka kira matarka. Ina fata an fahimta. Manzon Allah sannan saboda Aisha mace ce jajajir, manzon Allah sai ya mata suna na gayu, sai yana ce mata Humaira, ya Humaira, ya ke yar ja. Tana jin daɗin wannan suna. Manzon Allah ya ƙware wajen sunaye guda uku da yawa Aisha radiyallahu anha. Kai mu tambaye ka, wani suna kake kiran matarka da shi wanda take so? Kamar yadda bai kamata mace tana kiran sunan mijinta ba, sai dai honorable ko akramakallah ko baban wane ko Alhaji da sauransu. Allah ta'ala ya samu dace.